Mata da yawa masu cutar PCOS ba sa azumi wannan Ramadan ɗin saboda abubuwa da yawa. Wasu ko don saboda idan suka ɗauka azumin ba su iya kaiwa saboda suna da abin da ake cewa insulin resistance. Da sun ɗauka azumin ko kuma da sun ci abinci, bayan ɗan awanni ko bayan awa ɗaya jikinsu zai fara rawa, saboda abincin da suka ci zai spiking ɗin sugar level ɗinsu, wato sugar level ɗinsu zai yi sama ya sauko immediately, wato ya sauko nan da nan, sai ya sa su wannan jin yunwan, jiri da sauran abubuwa. Wasu kuma saboda suna zuban jini, wasu ko zuban jini yau ya zo gobe ya ɗauke, ko kuma wasu sun fara zuban jinin ma tun kafin Ramadan ɗin kuma har yanzu bai tsaya ba, wasu saboda abubuwa da yawa. Idan kina da PCOS kuma kina fama da wannan matsalar, ki sani abu ne da zaki iya magance shi a gida, abu ne da bayi da wani tashin hankali, abu ne da ba zai hana ki azumin watan Ramadan ba in har kin san yadda zaki magance shi. Saboda kina zuban jini kafin Ramadan ko kuma cikin Ramadan kina zuban jini, yau ya zo gobe ya ɗauke, ba shi zai hana ki azumi ba, saboda ba period kike yi ba, jinin ciwo kike yi, ke ma kin san da haka. Ana barin azumi ne saboda idan mace tana period ko kuma mace tana cikin jinin biki. Ba jinin biki kike yi ba kuma ba period kike yi ba, kin san cewa jinin ciwo kike yi. Don haka ban ga dalilin da zai sa da yawan ku wai sai ku ce saboda kuna da PCOS ba kwa azumi ba. Ba a wannan a Musulunci, kuma ku ji tsoron Allah, ku sani Allah zai tambaye ku. Abu ne mai sauƙi ki magance PCOS kuma ki azumi, ki azumi yanda kowa ke azumi, kuma ba za ki samu matsala ba. Ko da ya zamana a ce a cikin azumin kina samun wannan breakthrough bleeding ɗin, wato wa'innan jinin da za su zo su ɗauke su zo su ɗauke, bai kamata a ce kin bar azumi ba. Akwai hanyoyin magance PCOS. Dietary modification, sauye-sauye na abinci. Ki daina cin abinci da ake ce ma high glycemic index food, ki koma ma low glycemic index food. Zan yi bidiyo na gaba, sai ki duba ki ga yadda ake yi. Dan Allah ku bar daina yin azumi wai saboda kuna zuban jini, jinin ciwo. Ku bar daina yin azumi, ku bar daina yin azumi, Allah zai tambaye ku. Ramadan ne, wasu suna nan suna neman su yi Ramadan ɗin amma suna can a ƙasa. Kai Allah ya baka dama kana wasa da damanka, mu bi a hankali.